Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da wannan lokaci, barkanmu da saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo. Insha Allah a bidiyon mu na yau, kamar yadda kuka gani tun a title ɗin bidiyon, so in Allah da za mu yi ƙoƙari yau mu nuna muku kuma yadda za ka iya saka fake charge, wato za ka iya saka caji amma fake. Wato abin da nake nufi da fake, wanda idan cajin ka yana 50% ko 30% ko kuma 20%, so za ka iya mai da shi 100%, yanda za ka iya amfanin ka da cajin a yana 100%, amma ka san da cewa asalin normal cajin ka yana sauka idan kana amfani da wayan. Yanzu misali idan yana a 30% ne, so za ka iya zuwa ka saka wannan abin da nake so in nuna muku a yanzu. Idan ka saka shi kuma idan kana amfani da wato wayanka, maybe lokacin da zaka jire ka kalla cajin ka ya dawo 28% ko kuma 29%. So domin kasancewa da wannan bidiyo, bana so in cika ku da surutu, sai ku biyo mu cikin bidiyon kai tsaye. Sannan kuma ina da tunatar da ku, kada ku manta ku danna wannan bidiyon alamar subscribe, sannan kuma ku danna wannan channel din alamar subscribe, sannan ku danna wannan bidiyo alamar like. Yan uwa, kada ku manta da Allah ku ci gaba da taimakawa mana da share, hakan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa sosai da sosai. Nagode, nagode, mu je mu cikin bidiyon kai tsaye. A yan uwa, kamar yadda na yi muku bayani tun a farkon bidiyon, kai tsaye za mu je mu cikin bidiyon namu ba tare da na ɓata lokaci ba. Abu na farko da za ka yi, za ka nemo settings ɗin wayanka. Yayin da ka nemo settings na wayanka, za ka tafi wato can wani wayan za ku kalla an saka about phone, wani wayan kuma za ku ga an saka system, wani wayan kuma za ku ga an saka my phone. So wannan dai za ku kalla cewar an saka system. So yayin da ka shiga system, so a nan gurin da kuke gani, kamar da kuke gani daga nan gurin inda aka saka about phone ɗin nan, zaka zo ka danna shi kansa. Wanda idan ka danna kan about phone, zaka zo ka danna nan building number, zaka danna. Ya danganta da kai dai a duk inda wayanka take, ka nemo inda aka rubuta building number kawai. Idan ka shiga wato about phone, so zaka ga kawai ka nemo inda aka rubuta building number, zaka tattaɓa shi da sauri haka kamar sau uku. Idan ka tattaɓa shi, daga ƙarshe zai baka damar ka saka pin ɗinka ko fingerprint ko kuma dai wani abu. So wanda idan ka saka shi, zaka ɗan fito baya kaɗan. Wanda idan ka fito baya, za ku kalla inda aka rubuta developer option. Wato wannan developer option ɗin shine zai baka dama wanda idan ka shiga cikinsa, kamar da kuke gani na riga na shiga cikinsa, zaka jawo ƙasa kaɗan. Wanda zaka jawo ƙasa kaɗan, wanda daga nan za ku kalla, ya danganta da irin wayan da ke hannunka. So za ku kalla cewa ni an rubuta system ul demo mode. So za ku kalla zan shiga cikinsa. Wanda idan na shiga cikinsa, kamar da kuke gani daga nan ya bani wani zaɓi guda biyu, ya bani wasu option guda biyu wanda zan buɗe. So wanda idan na buɗe su kai tsaye, za ku kalla yanzu, za ku kalla caji na a yana percentage 70 ne da 70 ne daidai. Wanda idan na buɗe shi, misali kamar da kuke gani na yi enable ɗinsa, yanzu zan buɗe ɗayan, wanda za ku kalla cewa percentage ɗina ya koma 100%. Wanda ko da zan koma baya, so za ku kalla cewar wayana ta koma 100%. A yanzu wayana ta cika full kenan, wanda zan yi ta amfani na da wayana, wanda ko me nake so na yi da wayana zan yi ta amfani na da ita ba tare da cewar a'a caji na ya sauka ba. In zan kai awa, in wayana tana yi mini awa 2, so idan zan kai awa 1 ina amfani da wayana, wannan 100% ɗin ba zai canja ba, zai ci gaba da tsayawa a haka. Amma ka san da cewa yayin da ka je ka cire wannan abu, wanda idan har ka daɗe kana amfani da wayanka, yayin da ka zo ka cire wannan abun, za ka iya kallon cewar cajin ka ya sauka ko ya koma 90. Yanzu kamar yadda nawa yake a 70%, zai iya komawa 69% ko kuma 68% ko kuma 65, ya danganta da yanayin aikin da na yi. Ka san dai da cewa kawai wannan abun fake ne, kawai ka saka shi ne domin ya wuya wayanka ta zauna a 100% ko kuma wani abu makamancin haka. Wannan shine hanya da zaka bi domin ka gudanar da wannan aikin cikin sauƙi, wanda idan kana buƙata kuma zaka iya komawa ka rufe wato wannan settings ɗin nan, wanda settings ne da ba kowane lokaci ake so ka buɗe shi ba. Kamar da kuke gani na open ɗin shi developer option, wanda idan na fita ba zan sake ganin shi ba har sai na je na bi wannan project ɗin da na bi.
So wannan shine takaitaccen bidiyon namu a yau. Yan uwa, kada ku manta ku taimaka mana da sharing ɗin bidiyo ɗin nan saboda yan uwa da abokan arziki su kalla su amfana. Sannan kuma ku ajiye comment ɗinku a comment section. Haka zalika ku yi wa wannan bidiyo alamar like. Na gode, na gode. Mu jame da ku a bidiyo na gaba. Da wannan nake ce muku wassalam. Kada ku manta, ni ne naku Ayuba Tech. Masu wasa.